Shine abin da ba ka iya gane hoton waye takamaimai. A mafarkin sai aka nuna mishi ga dodon hoton mace kuma matarka ce, amma ba a nuna mai wance ba. Sai tattaro matan shi da tsakar dare suna tsakiyar bacci, ya ce, "Cikin ku wace ce take haye kan abin hawa ta gangara za ta haura rafi kaza, har karnukan kabila kaza suka taso su ne mata haushi?" Mata sai suka yi jungun jungun, ba wadda ta san ita ce, don a lokacin ba abin da ya faru. Suka yi jungun jungun, shikenan sai ce kowa ta koma ta kwanta. Ashe as-sayyida Aisha ce. Ranar da suka je suka haka abubuwa suke, jama'a. Shi yasa 'yan siyasa, malamai, ku yi ƙoƙari ku rinka nesanta matanku daga saha ta shiga cikin kwaramniyar rikicin siyasa. A nan ba muna cewa Annabi ya saka su bane, amma a'a, mutane ne suka taho aka zo aka, "Yaya ke kina ummul muminina, ya za a yi kaza ki ai mu ko kin yafe ba za mu yafe ba." To mace in suka buga kanta sai ta fito, sai ta hau raƙumi, suna biye da ita ana ziga za a je a yaƙi Sayyidina Ali. Tana gangaro wannan rafin da Annabi ya faɗi shekaru 30 da wani abu da suka wuce, sai karnuka suka taso su ne mata haushi, sai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Aka ce, "Yaya, uwar mumine?" Sai ta ce, "Wallahi manzan Allah ya taɓa isharar wannan ranar, ashe da ni yake, wallahi ba zan je ba." Suka ce, "Wallahi sai kin je, mun fito ɗin." Sai jikinta ya sanyi, aka je aka shata. Haka in dai za ka ji masu ziga za su kai ka su baro ka. 'Yan bana bakwai ne waɗanda Sayyidina Umar yake cewa, "Innama tunqadu ural islam urwatun urwa idza nasha'a fil islam man la ya'rifu al jahiliya." Ce babu waɗanda ake rugurguza musulunci ta hanyar su sai 'yan ƙananan yara waɗanda suka taso ba su san maguzanci ba, to ba su san daraja addinin musulunci ba. Don haka da an zo an ce a wargaza, sai su ce a wargaza ɗin, ba su san muhimmancin ba. Suka ingiza Aisha, aka je ana fara fada, tana kan raƙumi, aka wance kalota, aka je ta ƙasa. Aliyu kuma sai faɗo yana kuka shi ma yana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaujatu rasulillah." To ana cikin haka ne aka harbo wata baƙuwar kibiya pat, sai ta zo sai ta make Talhatu dan Ubaidillah a wannan ranar. Shine tarihin da ake gaya mana ana, shine ake kira Waqa'atul Jamal, ranar yaƙin raƙumi, saboda Aisha ta fito a kan raƙumi ne. Ka je kai karatun wannan rana a cikin littafan tarihi. Ɗauki littafin Tarihul Islam, ɗauki littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, Al-Bidayatu wan Nihaya, afwan, na koma fiqh kuma daga tarihi, Al-Bidayatu wan Nihaya. Na fata an gane. Ka je ka samu waɗannan littafan duka karanta. Ku rinka yin karatu, ɗaliban ilimi. Waɗannan abubuwan da nake faɗi, ku duba littafi kaza, assignment ne nake baku. In baka karanta yanzu baran da ka zama malami ba za ka karanta ba. Ba za su karantu baran da ka zama malami, ba za su karantu ba. Saboda in ka zama malami ba za ka iya karanta shafi 100 ba, ayyuka yi ma yawa. Kana nan sai a zo a ce wance ba lafiya, a wane ba lafiya, ana rikici, za a ƙwace masallaci kaza, a an cire shugaba, wasu sun ce wallahi ba su yarda ba. Ai ba za ka yi so. Amma ka karanta tun kana ɗalibi, baka da yawan aiki, kana tacewa, kana tarawa, sannan kana roƙon Allah ya aje maka aka. To duk ran da buƙata ta kamo, za ka ɗan yi tasaffuhi ne kawai, ka ɗan bubuɗa sama sama, don dama ka san ƙasa ƙasan sosai. Ko an fahimta, jama'a? Saboda haka kar ka taɓa tunanin akwai wata rana ne wai wadda karatun zai haɗu ya zaunu a kanka. A'a, yanzu ɗin nan, yanzu cikin maganganu gashi na faɗi kusan littattafai 10 waɗanda waɗannan na tarihin mazaje, waɗannan na tarihi. Kamata ya a ce yau ba za ka zauna ba sai ka karanta, kana yi zuwa nan da kwana kaza ka gama. Ina sake faɗin wasu kuma kana bi, aikin ba zai ƙare ba. Sai zama ana karantar da kai. Yanzu wannan tarihin da na ɗan kawo takaitacce ya sa ka fahimci me ake nufi da wannan yaƙin ko? To duk in ka je ka ɗauki littafai sai ka ga abin ya maka sauƙi. In kana da ɗan ƙaramin littafi na.